A ƙarshe dai Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya gayyaci duk wani malamin da yake da ta cewa kan batun bid'antar da riƙe carbi da ya zo su tattauna. A kwanakin baya ne dai malamin ya ce riƙe carbi fa ba fa bid'a ba ce. Wannan fatawa tasa ta tada 'yar wata ƙura a tsakanin malaman Ahlus Sunna. To amma a ƙarshe dai malamin ya yi wa tufkar hanci, inda ya ce yana gayyatar duk wani malami da yake da ƙalubalantar wannan fatawa tasa da su zo su tattauna. Ya ce ko a baya ma zafin kai ne kawai da jin cewa sun kai wani mataki a karatu, alhalin ba su kai ba, suke bid'antar da irin waɗannan abubuwa. Irin wannan zafin kan ne ma ya ce a baya idan mutum ya zo da carbi masallaci suke ƙwacewa. Ya ce kai ya taɓa yin kukan kura ma ya ƙwace carbin wani a birnin Madina. Amma yanzu dai ya yi mi'aran koma baya.
Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba san addini ba. Daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40, irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganin ya rubuta ce takardu. Amma mutum ya riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai da ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amuran damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan damun ya ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai dan wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai a yi tarin gasa. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi ka masa adalci. In ba mu da adalci ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba, ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da makiyin mu.
Mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba, mu masa adalci. Haka addinin Musulunci ya karanta. Na rayu wurare da dama a duniya, ko na lokaci mai tsawo ko ɗan kaɗan, babu inda na zauna na san yana da daɗin rayuwa. Garin da ya fi kowanne daɗi na rayuwa a gare ni dai har a yau shine garin Madina. Wurare da dama da mutum ya zauna, babu inda ya kai garin Madina. Kuma duk falalan Makka, in kashe kaga Ka'aba, akwai daɗi, akwai jin daɗi. Amma in dai wai ka zauna ne ka sarara, so duk wanda ya shiga garin Madina ya san Madina nan ba ɗaya ne, kankat ne, ko ina sai dai biyo baya. Na ga wani Bakano ya yi haka, kayan da kenan. Wai an ce sai a ce wai gari ba Kano ba dajin Allah. In na gamu da Bakano a Makka ko Madina, sai in faɗa, in ya ce dajin Allah, sai in ce har nan, sai ce a abin da nan da wannan. Na ce Bakano ya ji tsoro. Wato in ka gamu da Bakano a Makka ko Madina ka ce gari ba Kano ba, sai ya ce dajin Allah, sai ka ce da nan, zai ka abin da nan da ya sallama kenan, ya ji tsoro. So Kanawa, gari ba Kano ba dajin Allah, amma banda Makka da Madina. Madina Allah ya kira ta Madina a Ƙur'ani, Makka Allah ya kira ta Ummul Qura. Dukkan cities ɗin duniya, to ga mamasu a can. Muna son Kano, muna son Kanawa, amma dai ban yi zaton sunan ya zo a Ƙur'ani ba. Ina aramomi suke? Ina suke? Ko ya zo? Ina Kanawan suke ne? Ina Kanawa? Ga sunan. To ko ya zo ne? Kar mu wuce ba mu ba ku dama ba. Ko ya zo ne shi? So gari ba Kano ba, amma banda Maka da Madina ko? Kai ma ka ba da gari kenan, ai shi kenan. To shi yasa yiwon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati iya da falala. Ai kai daga cikin falala na mar salati manya da muka kira da wanda ba mu kira ba, na farko shine idan ka mar salati, Allah zai maka guda 10. Na biyu, yi mar salati yana sa a samu lada mai yawan gaske. Na uku, yi wa fiyayyen halitta salati sallallahu yana zama kafara ne na zunubai. Na huɗu, yana zama dalilin idan kai addu'a da kamar salati a farkonta da ƙarshe, ana fatan insha Allah wannan addu'a karɓaɓɓiya ce a wurin Allah. Na biyar, imar yawan salati yana ƙara mana ƙaunarsa da kuma biyayya zuwa ga karantarwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na shida, insha Allah ta'ala zai samu shiga cikin cetonsa gobe kiyama, saboda kowa a cikinmu yana da bukatan wannan daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallam. Akwai ash-shafa'a al-kubra, akwai ash-shafa'a as-sughra. Na bakwai, yi mar salati da ikon Allah yawan yi yana wanke zuciya, ya zama kana da nagartacciyar zuciya, zuciya mai inganci wacce take cike da imani insha Allah ta'ala. Yawan yi mar salati yana kawo peace of mind, ka riƙa samun wani irin nutsuwa a ranka, ka riƙa samun farin ciki, ya zama duk wani abu da yake damun mutane kai bai dame ka ba. Wannan kaɗan ne daga cikin. Ka duba littafin Jala'ul Afham fi Fadli Salati Wassalam ala Muhammadin Khairil Anam na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, ya kawo garaɓasa da dama akan yi wa fiyayyen halitta salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.